Malam, wanda mutum zai yi bayan sallar asuba har rana ta fito, a yi nafila raka'a biyu. In alwalar bawan shi ya karye ko ya ɓaci, malam, yaya ladar wannan mutumin yake?
Yana nan da ladansa, babu komai insha Allah. Ba abin da zai taba masa lada don alwalarsa ta kare.
Wannan ce a tambayar shi ya ce, da Allah malam, ina neman bayani fa'ida akan zikiri.
Ai azkar ita ce muka yi, ko yanzu ma abin da muka yi zikiri ne. Idan muka ce da ku zikiri shine ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafiya akasarin azkar din manzon Allah ya karantar da mu su. Akwai azkar da mutum zai yi bayan salloli, za ka yi tasbihi, za ka yi tahmidi, za ka yi takbiri, za kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe. Kan nan kuma akwai addu'o'i da kake ma bayan sallah, akwai wanda kake a cikin sallah, dukkanin su du'a'i ne na ibada. Misali kamar Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sauran abubuwa. Kan nan kuma akwai wato ainihin azkar da ake so mutum ya rinka yi. Manzala ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya kai shi yawan aiki a wannan ranar sai wanda yayi wanda ya fana shi. To duk waɗannan abubuwa ne na fa'ida na ambatan Allah. Sai dai kuma ku fahimta, idan kana azkar kada ka manta sai ka san me kake faɗa, ba waƙa ake yi ba. Daga lokacin da ka zo ka ce subhanallahi, sai ka ji a ranka lalle Allah ya tsarkaka. Da haka ba za ka dinka faɗa ba ne kawai subhanallahi subhanallahi, a'a, kana subhanallahi kana halarto da girman Ubangiji. Manzalla ya umarce mu da yawan faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ya ce waɗannan suna cika mizanin mutum. Idan bayan sallah ne an maka iyaka ko kai 11 kowanne ko kuma kai 33 uku kamar inda ya tabbata cikin nasi. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutum yi. Amma dai wannan ita ce shirkan nan ga yawan karatun Alƙur'ani, shi ma zikiri ne. An ce ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub, wato da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa yawan karatun Qur'ani shi ma na ɗaukaka mutum a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ɗan adam yana samun biyan buƙatarsa ta rayuwa. To da aka sai a yawaita karatun Alƙur'ani in aka samu bigire mai kyau, ba wai kuma ka zo cikin kasuwa ba ka fara mutane karatun Qur'ani. Domin Allah yake cewa idan ana karatun Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu, kuma ka shiga kasuwa wanda ɗabi'a ta kasuwa ba so ake ai shiru ba. Ka zo ka fara karatun Qur'ani ka hana mutane magana a kasuwa, kaga kai kuma ka cutar da su. To kenan ka samu wani guri bugire ka yi wani irin karatu wanda aka ce wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al gafilina. Sai ka yi shi a cikin zuciyarka, ka yi shi da tadarru'i da kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka bayyana maganganu, kada kuma ka dinga boyewa. Ka zo ka samu tsakan tsakiya ta inda za ka yi ba tare da ka kuntata mutane ba. Ko a cikin masallaci kake yi, ka ji kana karatun Qur'ani ko wasu azka inda ba za ka ji ka kuntata wani dan adam a duniya ba. Da haka waɗannan abubuwan ana buƙatar sa. Malamai suna cewa la yazalu lisanaka rataban bi zikrillahi, ya zama kullun harshenka bai zama bai kullun dan yake da zikirin Allah. Bayan wannan akwai wasu azkar waɗanda yake mahaduda wanda aka yi maka su, kada ka manta su. Idan zaka shiga ban ɗaki akwai zikiri, in zaka fito daga cikin gida akwai, in zaka shiga cikin gidanka akwai, in kana kan tafiya ka hau tudu za ka yi kabbara, in ka gangaro za ka yi tasbihi. Kafin ka fita da gida ka zo ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, a'udhu billahi an azilla aw udhilla aw azilla aw udhilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wa'annan kana yi. Ga kuma wani zikiri wanda ka yi shi guda ɗaya ma ya ishe ka ma a ranar gaba ɗaya. A'udhu bi kalimatillahi tamatin lati la yujawizuhunna barran wala fajiran min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yadruku bi khairin ya Rahman. Idan kai wannan zikirin a rana ba abin da zai same ka a rana, kafi ƙarfin mutum ko waye shi ko aljan. Wannan karantarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Ka zauna a wani guri baka gane gurin ba, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa so uku, in ma da kunami ko sauran ba su cece ka ba. An gane me nake nufi? Duk rana da yamma subhana bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi fis samai samiul alim. Kayi da yamma so uku, kayi da safe so uku, manzala ke cewa ba abin da zai cutar da kai a wannan ranar.
Kenan zikirin bayan roman abin da zaka samu, ga kuma lada, ga kariya. Wa'annan dukkanin suna daga cikin azkar wa'anda manzon Allah sai mai ya karantar. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi malam yana tambaya, yana azumi ne sai mazi ya fito masa.
Me?
Mazi yana kallo.
Duk da azumin?
Duk da azumi.
To kuma yake tambaya ta?
Sai menene hukuncin
Ah, kai da Allah koma wannan nan. Ya je ya nemi da yadda yake azumi da, amma ka zo ka ce mazi ya fito ma kuma ka ɗauko abin kallo kana kallo a azumin. Ina ganin fa kuma san me ake kira azumi ba. Azumi fa aka ce. Malamai, in fa azumi ya fito fa za ka zama fully spiritual ne fa. Kun gane mai yake spiritual? Haka za ka zama. Amma da azumi ka ɗauko abin kallo kai ka fitar da mazi, to zunubin da ka aikata kai ha guda nawa ne? Idan haka kawai ne abu ya taglibi ya rinjaye ka to daban, amma ka ɗauko abin kallo ka fitar da mazi kuma ka tambaye ni, ina nake da ansa? Ni ban da ansa. In kuna da ansa kuma ku bashi gaskiya, amma ni ban da ansa.
Daura mai kafara.
A'a, gaskiya. Amma wallahi tallahi ka daina. Dan ni yanzu ba zan iya ce da kai kaya haramun ko baka yar ansa ce ban da ita. Tsakani da Allah, da azumin mun fa ɗauki azumi wasa, ba fa wasa ba ne ba. Azumi fa ba fa wai kawai abinci ne aka ce karka ci ba ko abin sha ba. A azumi tsayawa za ka yi ka zama mutumin kirki, aƙalla daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar mai rana ka zama mutumin kirki aka ce. Duk wani abin da ka san haramun ne ka guje shi. Manzala ke cewa mallan yadda a ƙaunar zu wal jahalu wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amuhu wa sharaba. Yace wanda bai bar wato ƙarya ba da jahilci da yin aiki da jahilci, Allah bai da buƙata dan ya bar abincinsa da abin shansa. To kai kuma ka ɗauko kalle kalle kana kallo har kayi mazi kuma kana tambaya ta ni. Ban sani. Ban sani. Yi tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi malam tambayar sa nan shi ne dala menene hukuncin zihari?
Hmm?
Zihari.
Wato zihari shine mutum ya dubi matarsa ya ce anti alayya ka zahari ummi, wanda bari in faɗe shi da Hausa, in na sadu da ke kamar na sadu da matata ne, kamar na sadu da mahaifiyata ne. Wannan shine a Hausa. Ka ce in ka sadu da matarka kamar ka sadu da mahaifiyarka. To wannan kalmar na farko dai ƙarya kake, haka Allah ya faɗa. Domin abin da ka faɗa munkarin ne min alƙawli ne wa zura, ƙarya kake yi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ce ƙarya kake yi. Dan matarka ce? Allah ce ba hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allati ne waladnahum. Mahaifanku da suka haife ku ita ce dai wannan da ta tsugunna ta haife ka, ita ce mahaifiyar. Wannan kuma ƙarya kai. Amma idan mutum ya yi zahari kuma yanzu sai ya gano ashe bai da wayo ko ya yi kuskure, to yana nema ya yi kome akan abin da ya yi. Sai aka ce fata hayu raƙaba, zai yanta baiwa min qabali ayyata masa, kafin ya zo ya sadu da matar. Faman lam yajid, in baka samu baiwa ba, to fa siyamu shaharaini mutataba'aini, shi ma min qabali ayyata masa. Sai ka azumin wata 2 a jere kafin ka sadu da matar. Allah ya ɗora maka wannan. Faman lam yastadi, idan kuma yin azumin ya gagare ka, to fa id'amu 60 miskina, to zaka ci da miskine guda nawa? 60, wanda zaka zo ka raba masa abinci su ci su koshi.
A rana guda kenan za ka ciyar da su?
Na?
A rana ɗaya za ka ciyar?
A rana ɗaya zaka ci da su, ka nemi miskine guda 60, kuma sai ka nemo miskine 60. In ka samu miskini guda ɗaya ka bashi ba ta yi ba, sai ka nemo 60 ɗin. Ka tabbatar kuma miskini ne, sai ka tattaro su mutum 60, ka je ka ba wancan, ka ba wancan, kafin a ce ka warware. Wannan shine abin da muke faɗa na zahari. Amma dai a guji waɗannan kalmomin. Shi musulmi bambancin su da wanda ba musulmi ba shine bakinmu yana da ƙaidi. Ba kwa kallo, kun san da mai mutum yake rabuwa da matarsa? Na sake ki ne fa. Amma wani sai ya gama rayuwarsa na duniya bai taɓa furta wannan kalmar ba, saboda muna da control na bakinmu. Kawai na sake ki amma ka kasa faɗa. Wata ma macen ta shaƙe ka, ta jijjiga ka, ta ce idan ka haihu ta daki ƙirjinka, inda jini aka haife ka kai ba ɗan zina ba ne, sake ni. To idan kana da hankali da wayo sai ka ce ba za a sake ki ba. Idan wawa ne kai kamar ita sai ka ce ka sake ta.
To haka shi mutum mai hankali da wayo sai ya kalle ta ya bushe dariya, ya ce ba zan sake ki ba. Wani bawan Allah da wata mata ta sa shi a gaba ta shaƙe shi, ta ce ya sake ta. Da ya ji haushe shi da aka ta ki faɗi duk abin da yake so a duniya a yi miki yau. Ta ce abin da nake so a duniya shine ka sakan. Sai ce Allah gafara can, wannan ba zan iya ba, ki faɗi wanda zan iya. To wannan shine ake so, shine ka cika mutum kai. Eh, ba wai ka zo kana ta wani huci ba, ka ji fa abin da ta yi min. A'a, ai kai namiji ne, kai namiji. Allah ya sa mu gani.
To mana wannan yanayin namu, idan za a ciyar da miskinan, wani irin Wani irin abinci ce wani za a musu na ciyar da su?
Wane? Ban ji ba.
A ciyarwar da za a yi.
Za a ba da mudun abinci ne sosai, shine ake bayarwa. Kamar ka ba da mudun nabi na shinkafa ga kowane miskini, wannan shine abin da ake bayarwa. Ita ce abin da yake a da na ciyarwa da sai a ba da mudun nabi na shinkafa. Mu kuma ai ka san ba shi muke dafa a zalla ba, kaga ya kamata a dan hada masa dan spices yawwa, da kuɗin da zai dan abin nan da dan abin nan da dan manja da abin nan duk a hada, babu komai. Ita shari'a tana son haka. Allah ya sa mu gani.
Tana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce may Allah continue to guide you, malam. Ya ce malam, bashi ake bi na mai yawa, ina neman addu'a Allah ya biya mun bashi.
Insha Allah Allah zai biya maka.
Ya ce a taimaka min da addu'a, sannan addu'a na biyan bashi, sannan a sa ni a cikin addu'a.
Babu komai. Manzon Allah sama yake faɗa wani hadisi ke cewa man akaza amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akaza ha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk mutumin da ya karɓi bashin mutane da niyyar ya biya, Allah zai biya masa. Allah zai hore ma yanda zaka biya in dai kana da wannan niyyar, in ji manzon Allah. Wa man akaza ha yuridu itlafaha, wanda kuma ya karɓi bashin dama baya son ya biya ne, Allah yake cewa atlafahu Allah, shi kuma Allah sai ya bata shi. Da haka wanda yake cewa kana da damar biyan bashin dama ka karɓa ne don ka cutar da shi, to kai kuma Allah zai lalata ka. Amma in ka karɓi dukiyar mutane da niyyar biya, Allah zai biya maka. Allah ya sa mu gane.
Tambayar na ƙarshe shine ce ya ake tsarki bayan fitsari, purification after urine. Can I use tissue paper and water or just water is enough?
Babu laifi mutum ya amfani da tissue paper ya goge inda wannan abin yake, ko kuma dutse da hoge idan mutum ya samu zai yi amfani da shi, wuturi ne zai yi guda uku. In guda uku bai goge gurin ba to sai ya yi biyar, in biyar bai goge ba sai ya yi bakwai. Haka zai ta yi har sai ya tabbatar an sami inƙa'il mahalli. Shi wannan istijmari ba ana yin shi ba ne saboda akwai ruwa ko babu ruwa, ana iya amfani da istijmarin shi a karan kansa ko da ko ga ruwa ana kallo. Shi ba irin taimama ba ne. Taimama ne za ka yi shi ne kawai in aka nemi ruwa aka rasa ko kuma ba za a iya amfani da shi ba. Amma shi wannan istijmari ko istinja'i, shi dan adam zai iya amfani da dutse ko da kuwa yana da me ruwa. Kan nan idan kuma abin da ya fi aula kuma in ka samu ruwa to sai a yi amfani da shi, domin zamanin manzo Allah ruwan yana ya fi wahala. Mu kuma yanzu nan gurin hogen ya fi wahala, ruwan ya fi zama wato ainihin abundance akan abin da yake ma duwatsun da hogen. Da haka sai mutum ya samu ruwa sai ya wanke. Idan mutum ba haya ya fara wanke gabansa kafin ya wanke mai duburarsa. Kan nan malamai suka ce ba za ka zo ka wanke duburarka kwabal ba, a'a, ka ɗan samu wani tissue paper ka fara goge duburarka ya zama wannan ba hayan ya fita, kan nan kuma sai ka sanya ruwa ka wanke. Ba wai ka zo ka sa hannunka akan duburarka ka zo ka haɗa hadda ba hayan ba. An gane? Na kuma san da yawa daga cikin ba masallatan da muke da shi ba mu da waɗannan tissue mai papers da aka ajiye a ciki, wanda yake nima wannan karatun nima ƙara mun karatu. Insha Allah za mu sa a cikin masallaci mu ma duk irin toilet mu amma a ci tsoron Allah kada a sace mana. An gane me nake nufi? Ni dai abin da zan faɗa kenan, dan Allah kada a sace, dan Allah. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.